Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a mai albarka, 23 ga watan Fabrairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, yarda mu nisance ta. Gobe Asabar 24 ga watan Fabrairun shekara ta 2024 akwai zama irin na musamman a babban birnin tarayya Abuja na Najeriya a ƙarƙashin ƙungiya ta gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO domin tattaunawa dangane da halin da ake ciki na satoka sakaci tsakanin ita wannan ƙungiya da kuma sojojin wasu ƙasashe uku da suka yi ikirarin cewa sun huce daga cikin ita wannan ƙungiya. Ko kafin wannan zama sai gashi yau gungun lauyoyi da ke kare zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum sun fitar da wata sanarwa wacce a cikinta suka yi kira da babban murya ga ƙungiyar ECOWAS CEDEAO. Shin wai ina aka kwana dangane da hukuncin da kotu ta yanke na cewa a gaggauta sako shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi, kuma a maida shi saman kujerar mulki? Wanda idan ba a manta ba, wata ranar 15 ga watan Disamban shekara ta 2023 da ta gabata, kotun CEDEAO ta ce ba ta san waɗannan sojoji ba yau, ba ta san su ba gobe a matsayin hukumomi a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Don haka wanda ta sani a matsayin hukuma sakamakon yarda da amincewar da 'yan ƙasa suka yi masa na ya jagorance su tsawon wa'adi na shekara 5 shine shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda waɗannan sojoji suka yi ma jagorancin shi tarnaƙi ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Wannan sanarwa ta lauyoyin shugaban ƙasa ta yi bayani dalla-dalla zuwa ga ita kan kanta CEDEAO, inda ta tuna mata cewa zartar da wannan hukumci wajibi ne, cilas ne ga su waɗannan sojoji. Haka zalika aiki da wannan hukumci da kotu ta yanke wajibi ne, cilas ne ga ita ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO. Don haka ta tuna ma wannan kotu cewa gar amince cewa mayya-mayyan ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam na duniya sun yi tar da Allah waddai dangane da ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da ake nan ana yi ba bisa ka'ida ba. Ita kan kanta Majalisar Ɗinkin Duniya ƙarƙashin jagorancin babban sakataranta Antonio Guterres sun ce ba daidai ba ne abin da ake yi. Don haka sako shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum a ba shi damar ya ci gaba da gudanar da ikon shi irin yadda ya kamata, to ya zama cilas, ya zama wajibi. Kenan wannan magana har yanzu tana nan saman teburi, ba ta yi kwante ba kuma ba ta yi kwana ba. Wannan sanarwa da gungun lauyoyin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum suka fitar a yau Juma'a ta yi dab da buɗe wannan taro da za a yi a ranar gobe. Kuma sai gashi wani labari ya zo daga bayan ga wanda ya nuna cewa kubancin wannan zama na ranar Asabar da za a yi ƙarƙashin ita CEDEAO, to akwai kuma zama shi ma na musamman wanda za a yi ƙarƙashin ƙungiyar tattalin arziki ta ƙasashen yammacin Afirka UEMOA, wanda a dalilin wannan zama shugaban UEMOA na riƙon ƙwarya Alassane Ouattara na ƙasar Afirkwas zai halarci wannan taro. Sakamakon alkawarin da shugaban ƙasar Togo Faure Gnassingbé ya ɗauka na cewa duk abin da ya kamata a yi na a sako shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, Faure Gnassingbé ya ɗauki alkawarin cewa za ya yi shi. Muna jira mu gani menene ke shirin faruwa a ranar gobe. Shin Faure Gnassingbé za ya cika alkawarin da ya mu Alassane Ouattara, wanda shi kuma ya buga kai ga ƙasa a kan cewa maganar ɗage takunkumin UEMOA ba ta ma taso ba matsawar ba a sallami shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalinsa ba?
Gar a mance cewa akwai ɗan shi da suka ce sun saki wanda ke ci gaba da zama a ƙasar Togo. Ko da yake wannan sanarwa da waɗannan lauyoyin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum suka fitar, sun ce babu hujja ko guda wadda za ta sa a ci gaba da garkuwa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, saboda babu wani laifi da ake tuhumar shi da shi, kuma babu wata kotun shari'a da aka gabatar da shi da shi da iyalin shi, ballantana a ce ga laifin da ake zargin su da shi ko kuma ga irin hukuncin da aka yanke musu. Gobe ranar Asabar rana ce mai mahimmancin gaske sosai ga ƙasashen yammacin Afirka, hatta ga su waɗannan sojoji da suke ikirarin cewa sun fice daga cikin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka, wanda aka ce ba su da hurumin yin haka saboda kasancewar akwai ayar doka ta musamman cikin tsarin kundin mulkin ita CEDEAO mai lamba 109, wato 91, ko kuma ce muku 91, shari'ance a ka'idance. To waɗannan ƙasashe har gobe har jibi suna nan a matsayin mambobi na ita wannan ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO. Menene abin riƙewa dangane da wannan al'amari? Shine tsayin gwaman jakin da su waɗannan sojoji suka yi da kuma irin abubuwan da suke yi yau da gobe domin ɗoke hankalin al'umma, a sa su mance da duk wani al'amari wanda yake yana nan yana damun jama'a. Idan aka ɗauki misali, wa jiya ya gani irin yadda suka hiddo da wani rahoto suna zancen cewa an kama wasu bindigogi wajen Francophonie. Tambaya 'yar ƙarama, 'yar guntuwa. Shin wai shi gidan da aka ce an gano waɗannan makamai ba yau ba ne, an yi wata da watanni da waɗanda suke haya wannan gida suka fita suka bar wannan gida. Aka yi tsawon waɗannan watanni shi mai gidan bai shiga da idon shi ya diba ya ga menene ke faruwa cikin gidan shi? Kuma kaka aka yi mutumin da ke haya a gidanka ya hita, san abin da ya bari ba sai yanzu? To nan wurin ma da yawa daga cikin manazarta al'amura suna ganin cewa halinsu ne da suka saba na ɓadda idan 'yan kallo. Alhali akwai wata babban magana tana nan, ko kuma maganganu da yawa su zinariya da dai sauransu, da cewa da ake akwai game ta kai cikin wannan lamari na Tchiani, akwai angulu da kan shamuwa, akwai hannu dumu-dumu na wasu 'yan siyasa. To ba a san ana wannan zance, tunda waɗanga sojoji an kai su ga bango, dubara ta ƙare musu. Yanzu sai suka fito da wani sabon al'amari. Kun san ba mu da nisa ga shiga cikin watan Ramadana, kuma daman a al'adar ƙasanmu an saba ganin kwaruwar irin wannan al'amari dab da shiga lokacin wata Ramadana, inda ake samun tsadar rayuwa, kayayyaki sai su tashin gwabran zabo. Masu iya magana suka ce in kusu na da sata, to ita ma daudawa tana da wari. 'Yan kasuwa da suka fara koke-koken cewa a'a, sojoji sun gwada musu kama karya, ba su yi shawara da su ba, amma sun ƙayyade farashin buhunan shinkafa. Da can wasu 'yan kasuwa sun fara kokawa suna cewa gaskiya su wanga farashi da sojoji suka ƙayyade ba za su iya sai da kayayyakinsu haka nan ba, in suka sai da haka nan sun haɗe riba. To ai irin wagga ita ce ake gudu. Ba yau ba ne 'yan kasuwa ake gaya muku duk abin da kuke yi ku shi tsakani da Allah da gaskiya. Sai a ce karen zamani ne ya game da zoman zamani. Su damu waɗanga sojoji suna neman kwabai. Kullum suna neman abin da za su yi su burge mutane saboda sun ƙi samun karɓuwa a duk faɗin duniya. To ku kuma 'yan kasuwa kun shahara wajen gallaza ma talaka. To yau dan sojoji sun zo sun ce sun ƙayyade farashin shinkafa, to ai shi talaka sai ya taɓa, sai ya ce soye ga zomo aka yi laba. Su kuma sun biya bukatarsu. To ai kun ga daɗin demokarasi, kun ga unhwaninta da sojojin ga suka zo da yawa daga cikin ku duk sun taɓa. Da aka fara abin labusan wasu har miliyan ɗari ɗari suka bada, sun aza abin ƙwarai ne. Sai sojoji suka musu shigo shigo ba zurfi. E lalle ba daidai ba ne a sai da kwaduwa a sai da asara. To amma duka cikin harkar ga talaka ne ake yawo da hankalin shi tsakanin su 'yan kasuwar da su sojojin. Sojojin suna son su yi populism a taɓa masa a ce sun burge su, kuma 'yan kasuwa tsuntsu ne mai wayo, tarko ga wuya ya kama shi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.